Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, asiri ya tonu. Ashe wannan shi ne dalilin da ya sa 'yan unguwar Jambulo suka yi wa Musa Mai Sana'a duka, kamar yadda a yanzu haka labarin yake ta yawo a kafofin sada zumunta a halin yanzu. Idan mai sauraro bai manta ba, ya san cewa Sadiq Sani Sadiq ya fito ya ƙalubalanci kowa akan cewa kada wanda ya fito ya ƙara zaɓar Bola Ahmed Tinubu, wanda idan ba za ku manta ba mai sauraro, Musa Mai Sana'a ya fito ya yi maganganu dangane da abubuwan da Sadiq Sani Sadiq ya faɗa, wanda mutane da yawa sun fito sun goyi bayan Sadiq Sani Sadiq akan maganganun da ya akan cewa kada a ƙara zaɓar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. To wannan ita ce dai farkon rigimar da ta faru har ta kai ta kawo a yanzu haka 'yan unguwar Jambulo sun yi wa Musa Mai Sana'a duka a labarin da muka samu. Kamar yadda ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Wani labari da yake ta yawo a kafofin sada zumunta wanda mutane da yawa a yanzu haka sun ji daɗin labarin, wasu kuma da yawa ba su ji daɗinsa ba, sakamakon yadda aka bayyana cewa an yi wa fitaccen jarumin Kannywood Musa Mai Sana'a duka akan ya fito zai tallata Bola Ahmed Tinubu. Wanda idan ba za ka manta ba, wannan rikicin an fara shi ne tun lokacin da Sadiq Sani Sadiq ya fito ya magana akan cewa kada wanda ya ƙara sakewa ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa, ba don komai ba illa abubuwan da suke faruwa a arewa. Wasu da yawa suna ganin cewa tabbas maganar da Sadiq Sani Sadiq ya fito ya haka take, domin kuwa babu shakka ana karɓar gashi a Najeriya ma gaba ɗaya. Sai kuma Musa Mai Sana'a ya fito ya wani raddi akan jarumi Sadiq Sani Sadiq, ya bayyana cewa a zaɓi Bola Ahmed Tinubu kuma kada ya ƙara magana, kowa ya fito ya ra'ayinsa. A halin yanzu mutane da yawa wasu suna goyon bayan cewa kada a ƙara zaɓen Bola Ahmed Tinubu, wasu kuma suna ganin cewa ƙara a ƙara zaɓar Bola Ahmed Tinubu, ba a san me zai yi ba nan gaba. Waɗannan rigingimu su ne suke tawo har aka bayyana cewa Musa Mai Sana'a ya je unguwar Jambulo, inda suka gan shi zai tallata Bola Ahmed Tinubu a unguwar, hakan ne yasa suka yi mai dukan tsiya. Ga wannan bidiyo ka tsaya ka saurara domin ka ji wani cikakken bayani akan abin da yake faruwa a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Lafiya ta kalau, lafiya ta kalau, lafiya ta kalau, lafiya ta kalau, kalau kalau, lafiya ta kalau. Rabbana zuciyarmu bana hukun kowa da sharri. Allah ka fi kowa sani, ban taɓa kwana da wani ba, bana kwana da wani a raina. Allah na roƙe ka, ba dan ni ba, ba dan halayyata ba. Ya Allah, kai ne masanin sarari da ɓoye. Bana nufin kowa da sharri. Ya Allah subhanahu wata'ala, bana nufin kowa da sharri. Allah, bana nufin kowa da sharri. Allah, bana nufin kowa da sharri. Kuma Allah kakka nufe ni in nufi wani da sharri. Allah kakka nufe ni in kwana da wani a zuciyata. Allah kakka yadda in yi wa wani hassada ko cin mutunci ko zagi ko suka. Allah karka yadda in yi wanda suka yi min ne. Kuma Allah, in masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. Wanda duk ya min abu in mai shiryuwa ne, Allah ya shirye shi. Wanda kuma ba zai shirye ba, Allah ta'ala ka mayar kansa.
Ina masoyan Musa Mai Sana'a, kuma ina maƙiyan Musa Mai Sana'a? Ya ce ku yi haƙuri, ba za ku samu damar ganin bidiyonsa ko fuskarsa ba a wannan lokacin. Ku saurara ku ji bayani daga bakin Musa Mai Sana'a.
Lafiya ta kalau da izinin Allah. Yawa, lafiya ta kalau. Yanzu ma ina cikin mota ina tafiya.
To muna godiya.
Kuma za a ganni a page ɗina zan dora, amma ba yanzu ba. A ga fuska ta da jikina ba yanzu za a gani ba tukuna.
To muna
Yawa, duk wanda yake son ya ga fuska ta da jikina, masoyina, iya haƙuri, ba yanzu ba, zan faɗi ranar da za a gani.
To muna godiya, Malam Musa Mai Sana'a.
Yawa, na gode Malam Usman. Muna mu ci gaba da yi wa junan mu fatan alkhairi, Malam Usman.
Gane?
Eh.
Eh, mu ci gaba da yi wa junan mu fatan alkhairi, Allah zai ya taimake mu.
To muna godiya. Allah ƙara kiyaye.
Na gode, Malam Usman. Jikina da fuskata ba za a gani ba yanzu, masoya na tsiya haƙuri, ba yanzu ba tukuna.
To hakan yana nufin kamar an akwai wata matsala kenan?
A'a, in ba wannan nake nufi ba, ba za dai a gani ba yanzu, a yi haƙuri tukun. Ina kyautar da ma lafiya ta kalau, fuska ta, jikina, kafa ta, duk su haƙuri, ba yau za su gani ba.
Sai kamar yaushe?
Eh, zan faɗi ranar, Malam Usman. Na gode.
Shawara zan baka, mai sana'a, dan Allah dan annaba min sharing din wannan bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Na farko, mai sana'a, a shawarar da nazo zan baka, ba dan in ci zarafin ka ba ne ba, na zaɓi in zo wannan kafa ne domin in baka shawara. Da farko dai ina so a kodayaushe mutanen mu yan social media, ba ma iya kai kaɗai ba, wannan shawarar, mutum ya rinka guda harshe. Kun ga wannan bakin, wannan harshen da Allah Ubangiji subhanahu wataala ya hore mana shi, a koda yaushe idan muka je muka yi mistake, muka je muka faɗi abin da zai fusata al'umma, to wallahi sai harshe zai kai ka ya baro ka. A koda yaushe mu rinka gudun zuciya.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna goyon bayan cewa Musa Mai Sana'a idan har an ƙara ganin sa a ƙara mai duka, sakamakon har yanzu bai daina tallata Bola Ahmed Tinubu ba. Wasu da yawa kuma suna ganin cewa a bar shi ya ci gaba da abubuwan da yake, domin kuwa kowa ra'ayinsa zai bi, maganganunsa ba zai sa mutane su zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba. Amma kuma mai sauraro, ka san cewa maganganunsa suna da tasiri, domin duk wasu daga cikin masoyansa waɗanda suke bibiyar fina-finai, da zarar sun ji ya bayyana cewa a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, to tabbas mutane za su yi ritutu su zaɓe shi. Hakan ne yasa Sadiq Sani Sadiq yake jan hankalin mutane akan cewa kada su yarda su ƙara zaɓar Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa, domin kuwa za a ƙara jigatuwa fiye da yadda ake jigatuwa a halin yanzu. A yanzu haka akan maganar dukan da aka yi wa Musa Mai Sana'a, wasu da yawa sun tabbatar da haka. 'Yan unguwar sun bayyana cewa da gaske ne an yi wa Musa Mai Sana'a duka, domin kuwa a idon mutane da yawa aka yi. Kawai dai bidiyo ne bai fita ba har yanzu wanda aka yi wa Musa Mai Sana'ar duka. Wasu da yawa suna ganin cewa tabbas al'amarin ya wuce gona da iri, wasu kuma da yawa suna bayyana ra'ayinsu a kai. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? A matsayinka na ɗan Najeriya, kana ganin cewa abubuwan da suke faruwa a halin yanzu suna da matuƙar amfani a yi maganin su tun yanzu ko kuma ƙaƙa? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo domin ta yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.